Jama'a masu kallon gidan talabijin na Bakan Damiya, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani shiri na musamman. Wannan shiri na musamman zai kawo muku yanda Alhaji Umar Abdullahi Tsauri Tata ya kai ziyara ta musamman a ƙaramar hukumar Daura, inda zai gana da wasu al'ummomin shi. Sunana Sani Sa'idu Farfaru, ɗauke da shirin. Hausawa na cewa idan ka shuka alkhairi za ka tsince shi a gaba. Idan ba a manta ba, Alhaji Umar Abdullahi Tsauri, wanda aka fi sani da Tata, alkhairi ne. A shekaru 8 da suka gabata ya kawo ɗimbin alkhairai a jihar Katsina da kewayenta na farfado da rayuwar talakawa, musamman mata, inda ya raba motoci da keke napep, babura, injinan markaɗe, injinan kaɗin taliya, kekunan ɗinki. Duk daga cikin ayyukan alkhairin Tata, ya aurar da ɗaruruwan mata a yankin Funtuwa da Daura. A yau gashi Allah ya albarkaci wa'annan ma'aurata da ɗimbin tarin zuri'a wanda Umar Tata yake alfahari da su a matsayin jikoki. A wannan rana ne Umar Abdullahi Tsauri Tata ya ziyarci ƙaramar hukumar Daura domin ganawa da wa'annan jikokin nashi, inda ya je masu da wata muhimmiyar tsaraba. Tun da farkon taron, Alhaji Saminu Mai Aduwa shine ya gabatar da jawabin maraba.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhaji Abdullahi Umar Tsauri Tata, kaɗan ka gani, kai ba ma ka so ma gani ba, amma da izinin Allah za ka gani. Alhaji Umar Abdullahi Tsauri Tata ya kawo ziyara masarautar Daura, garin Umar Faruk Umar, masoya talakawa da talakawa da 'ya'yan talakawa da jikokinsu, to ya samu magaji ko kuma ya samu mataimaki, uban marayu, uban gidanka talaka, ba wai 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 ba, kowa ya ji ya gani. A taƙaice, mai girma ɗan takarar gwamnanmu, insha Allah, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, da sauran manyan baki da aka gayyata zuwa wannan wajen taro, da wanda ba a gayyata ba ma ra'ayi ya kawo shi, da cacirin da jama'a sa gani, da wanda Abdullahi Tsauri Tata ya gani, wallahi masoyanka ne, babu makiyanka a Daura. Soyayya ka ce da sa wani ya shafa kama buƙatar shi ta biya, wani in sai ya hannu da kai, wani ba buƙatar shi kenan da idan shi in ya ga kafa da alhamdulillah buƙatar shi ta biya. Kuma da izinin Allah muna ci gaba da yin addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu gagaruman nasara cikin nasara a cikin wannan tafiya taka. Ubangiji Allah shi mana jagora, Allah shi mana zaɓi na kyakkyawan gwamna, masoyin talakawa, masoyin ɗiyan talakawa. Ka yi aurar, ka aurar, ka haifa, to yau godiya mu taya ka muke ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka yi jikoki, da izinin Allah, Allah ma tsawon kwana sai ka katattaba kunne. Kai Umar Abdullahi Tsauri Tata, ka gode ma Allah. Ko yau ka koma ga Allah, ka samu masu binka da addu'a, ka samu sadakatul jariya, jariya, jariya. Ubangidanka talaka mai dubu dubu Tata. Ubangiji Allah shi maka jagora. Jama'a da muka taru wannan wuri, tabbas muna da garanti babu makiyin Tata, masoyan tafiyan mu ne ta Tata.
Allah Ubangiji ya ba mu nasara ya mai da kowa gidansa lafiya. Duk wani wanda ya zo da wata mummunan manufa wannan taro, Ubangiji Allah ya juyar da hankalinsa ta koma kyakkyawa. Idan ba mai juyewa ba ne ba, Allah ka yi mana maganinsa. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, mu samu zuri'ar mu lafiya. Ubangiji Allah ya raye wannan al'umma ta Tata, kuma su ma ka aurar da su ga 'ya'yan talakawa, abin da kai ka linka ka sake linkawa. Kuma muna sa ido Ubangiji Allah sa mu ci wasan jika da kaka lafiya, mu tashi lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Baya ga wannan, sai mai gayya mai aiki Alhaji Umar Abdullahi Tata ya bayyana saƙon da ke cikin zuciyar shi.
Alkhairi tsira ne, sannan alkhairi babu asara a cikin shi. Ku saurara, na ce yau zan ɓarje gume na tunda na shigo Daura. Shekara 7 da ta gabata, Allah ya ba mu iko da muka aurar da 'ya'ya na Daura Zone a cikin wannan gari. Local government guda 12. Amma yau cikin taimakon Allah na zo in ga jikokina na local government guda 5 na masarautar Daura, in gansu su sanni, su sanni na aurar da uwarsu ga ubansu, sannan kuma ni ma uba ne a gare su ba. Ina fatar yanda Allah ya bani dama na aurar da uwayensu, Allah ya bani damar da zan aurar da su su ma wata rana. Kun ga na haɗa abu biyu, gani kaka gani uba. To bari in gaya muku, yau ba takarar gwamna nake a nan ba, zumunci na zo yi, ba takara na zo ba. Ita takarar nan, wato Allah hakimun ne. Duk wata dama da ta nema Allah bai bashi ba. Sai aka zo ana murna cewa an kai ta ta ƙasa, an karya siyasa ta yi, Tata ba iya ƙara motsi. To yau gashi na motsa, yau ga na motsa a cikin Daura. Wanda duk bai san Allah ba ya saurara, Allah shi ke faɗa: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah. Dogaran mu kenan. In dai ka jingina lamuran ka gare shi, sai ya maka mahita, ya azurta ka ta hanyar da ba a zato. Na hito takarar gwamna, yana tabbatar muku wannan, kuma zan nemi gwamna da yardar Allah. Lokacin da na hito takarar gwamna, kila ma ko naira 10,000 ba ni da ita, amma yau gashi mun haɗa cikin Daura cikin yardar Allah. Wa ke yi? Akwai kuɗin da ake biyan Allah ya ba da? Akwai kujerar da ake tsorata Allah da ita ya ba da? To gare shi na dogara, kuma wajen shi zan nema, kuma sai na samu da yardar Allah. Yau abin da ya sa na fara da Daura, bacin da ina ƙaunar mutanen Daura, ko da ba ku zaɓe ni wancan lokacin ba, wallahi ni ina son ku, wallahi ina son ku. In ma ba ku sani ba, wallahi ni dai ina son ku. To sai ake cewa su 'yan Daura sun yanke shawara cewa ba za su zaɓi kowa ba sai ɗan asalin Daura. In na ce Daura, ba wai Daura Emirate kaɗai ba, a'a, sun killace kansu cewa sai ɗan Daura Zone shi zai yi takara su zaɓe shi. Ku saurara da Allah, da Allah, duk Daura akwai mai jikoki na? To ya ake a zamo ɗan Daura? Yanzu akwai Badauran da ya hi ni? Da Allah, akwai Badaura a cikin da ya wuce ni? To ni na wuce Badori, wallahi kai Bayajidda. Bayajidda, ku zo ga Tata. Yau zan yi takama cewa jikokina da cibiyoyi a cikin Daura. Sai in ga wanda zai zo ga cewa ni ba Badori ba ne. In akwai shi kuma ya ɗaga hannu gani.
To jikoki na, Allah ya maku albarka. Allah ya tsare ku a rayuwa. Allah ya ɗaukaka ku. Hakuhi ne. Yau mun riƙo ‘yan kyauta, a yi haƙuri, zan sauko, duk zan gaisa da kowa. Kowa sai mun yi hoto da ni da su, su kuma yi haƙuri. Abin da muka riƙo gare ku ba Tata zai baku ba, Allah ne zai baku. Kamar yadda muka yi ma uwayenku, kuma za mu yi maku. Ƙuri'a ce wanda duk ya sa hannu ya ɗauko akwai keke. Akwai mai son keke cikin ku? Wa ke son keke? To sai ku addu'a cewa Allah sa ku ɗauki keke. Kuna ji? Keke shine babbar kyautar mu a yau. Ga dai yara, akwai keken ɗinki ‘yan kaɗan da muka kawo saboda Allah ya zaɓi uwa mafi rauni ya ba ta wannan keken ɗinki don ta riƙe ‘ya'yanta. Akwai abubuwan wasa da 'ya'yanmu ke wasa da su wanda muka ga koma ya kamata ku yi wasa da su. Mun riƙo maku kekuna na roba, sannan kuma da kayan makaranta. Jikokina a nan guda 174 ne. 174 nan muna da keken hawa guda 50, muna da keken wasa guda 50, sannan muna da jukkuna da luncheon box wanda ake riƙewa ta makaranta da littattafai guda 100 wanda za mu ba kowane yaro. Amma saboda yawan ku 100 muka zo da shi, sai muka rage 30 saboda ku 70 ne, 170 ne. So can ga 50 50 gida biyu, 100 kenan, sai nan ga 70, sai kuma keken ɗinki guda huɗu. Amma kun san wani abu? Wannan kayan har yanzu kayana ne ba naku ba. Na ce sai mun yi gasa ni da ku, an yi jayayya da igiya, in kuka ja ni kun ɗauki kaya, in na janye kun tai da kayana. Kun yarda? Eh? Za ku iya? Za ku iya jana? To a buɗa mu wuri da Allah.
Shi ma Alhaji Babangida Wayya Shinkafi ya bayyana irin farin cikin shi ga Umar Abdullahi Tsauri Tata.
Sunana Babangida Wayya Shinkafi, wanda aka fi sani da Babangida Sarkin Fashi. Na halarci taro a garin Daura na jikokin Tata. Wannan taro yana da mahimmanci ƙwarai da gaske, kuma yana da abin al'ajabi, saboda a lokacin da muke ganin cewa yana ƙoƙarin hassasa auren wayannan yara da iyaye maza da mata, muna ganin abun kamar ba abun alhairi ba ne ba, sai da muka samu labarin cewa akwai zuri'a da aka samar ta wannan auratayya da aka yi, sai muga cewa ya kamata mu ma mu zo mu gabatar da murnar mu, saboda a matsayin mu na farko dai musulmai, na biyu kuma 'yan jihar Katsina na gaskiya, sannan masu kishin Katsina, wanda kullum muna buƙatar Allah ya ciyar da Katsina gaba, kuma Allah ya ɗaukaka jihar Katsina ta kowane fanni. Da haka duk fannin da muka ga cewa jiha za ta ɗaukaka, za mu zo mu ƙara nuna appreciating namu, saboda abu ne wanda yake in aka ce ɗan adam an kai ƙarshe. Dukkanin abin da ake yi, ko siyasa ko mulki ko wani abu na malinta ko makamancin shi, duka ana yi ne ƙarƙashin ɗan adam. Da haka shi ɗan adam in aka ce ana hidimarsa, in dai kana da iko ka zaburo ka zo ka duba ka gani, to ba san irin bakin da kake da shi ba na fatan alkhairi. Ba mamaki idan ka zo ka yi addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Su kuma wa'annan yaran da Tata ya hassasa auren iyayensu, ba mamaki a yi gwamnan jihar Katsina ko shugaban ƙasar Najeriya, saboda duka tsari ne na Allah. Muna fata Allah ya ba iyayensu dama su tarbiyyantar da su bisa tsarin addinin Musulunci, saka su makarantu wayanda za su iya zama mutane, za su zama masu amfani cikin al'umma. Sannan kuma ya kasance muna musu addu'a a koda wani lokaci. A Su bi iyayensu, kuma ya kasance cewa iyayensu su riƙa sa musu albarka domin albarka ta tabbata a wannan jiha tamu. Da haka muna kira ga sauran mutane na jihar Katsina da su kokarta duk inda abin alkhairi yake su halarci wajen, wanda shi abin alkhairi baya da wani buƙata a ce ma sai an gayyace ka. Ya kamata in kai dan asalin jihar Katsina ne ko kuma ma bako ne, to mu dai muna buƙatar idan akwai abin alkhairi ko ta wani fanni ko a ina, ka leƙa kai fatan alkhairi, ka yi addu'a ga wannan abin namu na jihar Katsina, saboda ita muka sa gaba a halin yanzu. Kuma muna addu'a da fatan alkhairi da roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa da kuma ƙara mana zaman lafiya a jihar mu ta Katsina. Dukkan matsalolin da muke fuskanta, Ubangiji Allah ya kauda mana su.
Jim kaɗan bayan kammala wannan taro, iyayen wa'annan yara na jikokin Tata suna ta jin daɗi, suna nuna farin cikinsu da godiyarsu ga Umar Abdullahi Tata gami da fatan alkhairi.
Na'ima Habibu.
To, gashi an baki keke, waye baki?
Tata.
To, me zaki ce mashi?
An gode, ina mai fatan alheri.
To, madalla.
Allah sa yi gwamna a Katsina.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tunda muka taho nan da yake cewa shi keke yake so, Allah ya sa ya samu keke. Sai gashi kuma addu'a irin ta mahaifiya, na ce ba komai, ka yi addu'a ka sa hannun dama ka ɗauka, za ka samu keke insha Allah. Sai gashi Abubakar Allah ya bashi keke, kuma sai Allah ya raba mu murna, ita ma ƙanwar shi Allah ya bata. Na gode, na gode, na ji daɗi. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan takara da yake nema, Ubangiji Allah ya tabbatar mai da ita. Allah ya sa ya ci, Allah ya albarkaci zuri'ar shi. Mun gode, mun gode, na yi murna da farin ciki sosai. Allah ya sa kai ya gidan aljanna.
Sai dai akwai kira ga su waɗanda suka samu wannan kyaututtuka su yi amfani da su yadda ya kamata, kada a saida. Ko kun ji hakan?
Gaskiya ne, mun ji sosai. Dama kuma in aka baka abu ai buri ne kai ma da jin daɗi dan ka samu abu. Bare yaran da duk ba su iya ba. Gashi nan keken ma za ka ga ba su iya hawa ba, amma daɗin da suke ji da murna da iyayensu muke ji ai ba zai sa ma haka ta faru ba insha Allah. Ina kira kuma da ɗaukacin dukkan waɗanda aka ba wannan abu da su riƙe amana, su riƙe alƙawari, domin wannan kamar amana ce da alƙawari. Jikokin nan nashi ba su taɓa ganin shi ba, yau gashi sun gan shi, duk da ba su san wane ne ba, wannan abun zai sa su gane waye, soyayya ta shiga tsakaninsu da shi.
Sunana Nura Isa, ni mazaunin ne da a Daura amma na koma Zaria da zama. So lokacin da wannan abu ya faru aka zo aka yi taron bikin nan, so ba abin da yau da ba mu ji ba ba mu gani ba, muka danna ido da kuɗi. Amma yanzu kuma gashi Allah ya ba mu zuri'a. Allah ya kawo lokacin da aka zo wani taro kuma na ba da kyaututtuka ga yara jikokin shi kenan, shi mai girma Tata. So yanzu gashi Allah ya ba su sa'a sun san ko kowanne ya tafi keke. Muna addu'a Ubangiji abin da yake nema Allah ya biya mai bukatun shi na alkhairi da dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ubangiji Allah ta ya shi riko.
To shi Alhaji Umar Abdullahi Tsauri Tata, ko akwai wani zumunci da ya kulli dangane da dukkan abubuwan da suka faru tsakanin ku?
Sosai kuwa, muna mai addu'o'i na alkhairi a koda yaushe. Tun kafin ma wannan abu ya faru, tun kafin mu ji ma zai dawo wani ci gaba da takara, muna mai addu'an alkhairi. Kuma gashi ya dawo, kuma Allah ya da Allah zai bashi abin da yake nema. Muna mai fatan alkhairi insha Allah.
To ƙuri'a da me da me suka samu?
Sun samu keke na hawa guda biyu da jaka ta makaranta.
Da jika ta makaranta.
Jaka ta makaranta ba.
To wace godiya za ki ma Tata?
Da godiya da za mu je mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ba shi abin da yake nema, Allah ƙara ɗaga shi.
Shi dai batun su waɗannan abun da aka ba da wajen yin amfani da su, ana ta kira kada a saye.
Ba za mu saida ba insha Allah, yara suna zuwa makaranta za su riƙa zuwa da
To me fatan ku ga shi wanda ya wannan abu?
Fatan mu Allah ne ya ba shi abin da yake nema, gwamnan da yake nema Allah ba shi. Allah saka da alkhairi.
To Madalla, iyakacin abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri na musamman. A madadin shi kan shi Alhaji Umar Abdullahi Tsauri Tata da gidan talabijin na Bakandamiya da ya kawo maku wannan shiri. Ni da na jagoranci shirin tare da waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Sani Sa'idu Farfaro nake cewa mu zama lafiya, Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin.